Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na zamantakewar rayuwa. Sunana Fatima Jibrin kamar kullum. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke muku da bayani ne akan mace idan tana son matan da ba kai suke so ba. Yau ina ɗauke muku ne da bayani akan abubuwa da za ku gane cewa mace amfani da kai kawai take yi, ba son ka take da gaskiya ba. Akwai abubuwa da dama da mace kan yi ba tare da ta ma san tana yi ba. Dan duk macen da take son ka, yanda in mace na son ka da gaskiya, za ta dinga nuna maka soyayyan nan da wannan abubuwan ba tare da ta san tana yi ba. Haka macen da take son ka domin wani abu ko don ta yi amfani da kai, za ta dinga yi maka wasu abubuwan wanda bata san tana yi ba. Haka rayuwan yake, ita kanta bata san tana yi ba, amma maybe idan ta ji wannan bidiyon za ta iya gane cewa eh, lallai wane zai iya gane inda ta zo ta dosa. Abu na farko shine da zaka gane mace amfani da kai kawai take so, ba amfani da kai take yi ba wai soyayya ba, shine ba za ta so ku dinga keɓewa ku kaɗai ba. Abu na farko kenan, ba za ta so ku dinga keɓewa ku kaɗai ba. Duk lokacin da ka nuna kana son kai magana da ita, za ta je zo da ƙawarta ko za ta zo da wani abu da wani ko ɗan uwanta ko ‘yar uwarta ko ƙawarta. Ba za dai ta taɓa yadda ku zauna ku yi magana kai da ita, saboda ba ma ta so ta fahimce ka, ba ta so ta san inda ka dosa. Abu na biyu shine ba za ta taɓa baka hankalinta ba. Kullum tana nan kaman za ka rasa dai ina ta dosa ne ma. Kai abin na maka ciwo, amma ita kuma tana nuna maka normal ne. A ita haka take. Ita haka take. Ba ta so ta fito ta ce maka ba ta son ka, saboda tana tunanin ƙila akwai wani abu da za ta iya ƙaruwa da kai da shi a nan gaba. Maganan kenan. Bari in yi keeping wannan for keeping sake. Akwai haka kawai mace za ta tashi fa ta yi deciding a cikin samarinta, wane da wane da wane da wane, za ta yi keeping ɗinsu ne for keeping sake, in ji Bature. Kawai dai ina tare da su ne saboda wani abu da ko wani ɗawainiya da suke min, ba wai don tana son su ba. So ba za ta taɓa ba su cikakken kulawa ba. Abu na gaba shine za ta yi maka mutunci ne kawai. Za ta zama kamar mai kirki idan tana buƙatan abu a hannunka. Shine za ta nuna maka soyayya, za ta nuna maka ana tare, za ta yi waye waye. Da ta samu wannan abun, to za a dawo gidan jiya. Ko matan aure, akwai mata haka wanda mace za ka ga mijinki ne fa, matarka ce, amma tana ganin ƙyashin ta maka wasu abubuwa, rabu da ni, ke rabu da ni, ba zan iya wahala ba. Amma da zaran an ce ka samu wasu 'yan kuɗaɗe, tana neman wasu abu ko wani anko ko wani waya ko wani menene, lokacin ne za ta fara ado da kwalliya, za ta fara maka girke-girke masu daɗi, za ta fara maka maganganu masu daɗi, saboda tana so ka sai mata wannan abu da take buƙata. Da zaran ta samu fa, shikenan, ta gama. Ba ka ƙara samun wannan kulawan sai wannan wani buƙata irin haka ya taso. To duk macen da take maka wannan, ba fa kai take so ba, abin hannunka take so, ko in ce ƙaruwa da kai take so, ba wai kai ba. Abu na biyar shine za ta yi amfani da kai, sorry, Abu na huɗu shine za ta yi amfani da kai a matsayin tsani, kamar yadda na ce, for keeping sake. Ƙila ta ajiye ka ne kawai saboda kai ne za ka zama mata, tana hangen cewa kai ne za ka zama mata wani tsani da za ta taka ta kai wani matsayi nan gaba a rayuwarta. Misali, idan kaman ka san manya-manyan mutane, kana da connections, kuma maybe ita yanzu ta fara karatu, tana tunanin idan har ta yi maintaining ɗinka har ta gama karatun, kana da daman da za ka sa a ɗauke ta aiki, ko kana da daman da za ka samo mata aiki da sauransu. You understand? Za ta ga irin kai ne tsani da za ta kai wani matsayi na rayuwanta da take so ta kai. To za ta iya ajiye ka, ta maka irin tana maintaining ɗinka. Duk da haka akwai abubuwan da za ta dinga yi maka wanda ita fa ba za ta san tana yi ba, don soyayyan gaskiya bai ɓoyuwa. Haka wannan soyayya don wani abu shi ma bai ɓoyuwa. Duk abubuwan nan biyu, da soyayyan gaskiya da akasin haka, abu ne biyu waɗanda suke a zahirance, sai dai idan kai ne ka zaɓi ka makance ba za ka gani ba. Haka kuma matan, soyayyan gaskiya a zahirance yake, sai dai in ke ce kika zaɓi cewa ba kya so ki gani, kin rufe idonki. Abu na biyar shine ɓangaranci. Idan na ce ɓangaranci, Hausan ya yi wani iri, amma ni ban san yadda zan faɗi abin a Hausance ba. Shine unequality. Ina nufin ɓangaranci kenan ko? Ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, amma dai a ɓangarancin dai yayi yanda dai zaman ba zai yi balance ba, ya zama mutum ɗaya ke contributing saboda a keeping relationship ɗin ya yi gaba, ya zama mutum shi kaɗai ne yake maintaining wannan zamantakewan don ya ci gaba, shi ke rainon shi, misali shi ke contributing abu kaman soyayyan ma, shi ne ya damu da soyayyan, hidiman gida shi ne ya damu, irin duk wani abu dai da zai tattali wannan zamantakewa ya kai shi matsayi, wani matsayi, ya zama mutum ɗaya ne yake yi. To idan ya zama kai ne kake yin duk waɗannan abubuwan, ita bata damu ba, ko a yi ko kar a yi duk bata damu ba, ya kamata idonka ya buɗe ka san matsayin da kake ciki. Abu na shida shine za ta nuna maka ita mai son jiki ne. No, ba ta son fita, ba ta son yawan aikace-aikace, irin ita ba ta son damuwa. Duk macen da take nuna maka ba ta son damuwa, ba ta son fita, irin kai akwai lokacin da saurayi da budurwa ko mata da miji za ka ga zama zai so su ɗan fita su ɗan sha iska, irin a je parks, irin shan ice cream, a dai ɗan zaga gari da sauransu. Ita sai ta nuna maka fa ita gaskiya wannan baya cikin tsarin rayuwanta, wanda kuma ka san fa ba ustaziya ba ce, ba haka rayuwanta yake ba. Don duk matan da suke da irin wannan rayuwan a zahirance suke, kana ganin su ka san cewa idan ka kawo ma wance irin wannan magana ba za ku daidaita ba, saboda ba yanayin tsarin rayuwanta ba kenan. Amma ka saba kana ganin ta tana cilawanta, amma a ce da Allah ɗan mu ɗan je park mana, mu ɗan zauna, mu ɗan sha iska, irin bakin kogi, a ɗan sha fresh air, ta nuna maka ita fa gaskiya ita wannan, ko ta dinga ƙoƙarin ɓoye kanta ga danginka, ba ta so ta dinga abokananka ma su san kuna tare. To she's just using you, my brother. Shine your eyes. Abu na bakwai shine ba za ta taɓa bari zamantakewanku